Sauti na uku, bayani kan rayuwar al'umma da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Rayuwar al'umma ta tarayya akwai jadawal na musamman da aka yi mata. Wani lokaci ayyukan al'umma ne na kai tsaye, shine rayuwar iyali. Wani lokaci kuma ayyuka ne na al'umma ba na kai tsaye ba, wanda yake shine rayuwar mutane baki ɗaya. Wato ba na kai tsaye ba shine kamar daula, wanda yake an fi bahasin shi kan na siyasa. Kashi na biyu, al'amura ne na al'umma wanda suke da sifa ta al'umma a matsayinta na al'umma. Wani lokaci ana bincike kan faruwar al'umma ɗin, ya take faruwa, ya aka kafa ta, wane dokoki ne suka assasa wannan al'umma ɗin, me tasirin da wannan al'umma ɗin ta ginu a kansa. Wannan kaso na ɗaya kenan a cikin bahasi kan ayyukan al'umma da suke tattare da su baki ɗaya, ko kuma in ce kaso na farko kenan, wato faruwar al'umma. Domin a gane sosai faruwar al'ummar ɗan adam a matsayin shi namba na ɗaya, to yana da A da B da C. A ɗinsa shine ya take faruwa, B ɗinsa shine dokokin da suka ginu al'umma ta ginu akai, C ɗinsa shine tasirorin wannan dokokin. To shi kuma C ɗinsa, C ɗin na farko ɗin nan dai ya kasu shi ma zuwa ga A da B, wato C ya kasu zuwa ga shi ma alif da ba, na gado da kuma na halittu. Na halittu ɗin nan shi ma ya kasu gida daban-daban. Yana iya zama na geography, wato yanayin rayuwarsu, yana zuwa na wayewa da al'adu, hadara, ci gabansu. Na hadara ɗin shi ma ya kasu zuwa ga na ilimi ne ko na technical, wato technology, na tsari, na ƙwarewa, ko na ilimi ne. Na ilimi ɗin nan shi ma shin na al'adu ne ko kuma na abin da ya shafi ƙabila. Mu koma sama sai mu ce bayan yadda al'umma take faruwa, na biyu canje-canje, na uku tsare-tsare, na huɗu yadda aka gina shi kanshi al'umma ɗin ya zuwa yanki-yanki da hukumar sama da aka fi sani da misali ƙasa irin tamu ana ce mata federal. Na yanki-yanki kuma zai shafi ɓangarori daban-daban, abin da ya shafi migration, shigowar mutane sababbi ƙasa na hijira, control ɗin haihuwa wanda ya shafi cikin al'umma ɗin da yadda take ƙaruwa da yadda take raguwa da yadda za a yi control ɗin yawanta, da kuma tsarin zama, shi ma ya kasu da kashi na uku kenan, wato tsarin zama, gine-gine, hanyoyi, tituna da za a yi mata daidai gwargwadon yadda rayuwarta za ta kasance. Wani lokaci kuma akan samu hawa-hawa a cikin al'umma, daraja-daraja na tattalin arziki, na siyasa, na kuma gado. Wannan ma ana binciken sa a ciki. Canje-canjen ɗan adam da yake samu a matsayin sa na dunkulalle al'umma, wani lokaci akan samu ci gaba, wani lokaci akan samu rashin ci gaba. Yau wani lokaci kuma akan sami dagewa waje ɗaya, ba ci gaban ba rashin ci gaba, sai ta daskare waje ɗaya. Kamar yadda a wajen su kansu tare al'umma ɗin akan samu wanda yake tabbatattu, akan samu wanda suke ci gaba su ma a cikin al'umma ɗin. Za ga wata al'umma ɗin ita kanta a matsayinsu na ƙabila ko wani gida suna waje ɗaya cik, wasu kuma suna samun ci gaba. A haka nan ayyukan al'umma a matsayin ta na al'umma, wani lokaci taimakekeniya, wani lokaci gasa, wani lokaci faɗa, wani lokaci ƙungiyoyi domin ci gaba, wani lokaci dokokin al'umma. Dokokin al'umma ɗin nan suna kula da abubuwa daban-daban, kamar kyautata wanda ya kyautata, kawar da lalacewa al'umma da hanyoyin lalacewarta, rikici da yamutsi da yadda za a yi mu'amala da shi. Sai na abu na huɗu shine uquba, da sakamako idan wasu sun yi mummunan abu, me za a yi musu.
Na kuma rikici ɗin, rikici na iya zamantowa na family, na iyali, ko na ƙasa, ko na makaranta, ko kuma kowane iri ne na hargowa, kamar a titina ko titi tsakanin wanda wani ko tsakanin wasu jama'a da wasu jama'a. Dukkanin su wani abu ne wanda ya kamata a binciken shi a kuma ga yaya musulunci ya bayanin shi, ya warware shi. Duk da na ce mu za mu fi tarkizi kan mutum ɗaya a matsayin shi na ɗan cikin al'umma, ba al'umma a matsayin ta na al'umma ba, wanda yake shine ilimin al'umma yake bincike, wanda daga baya zai bayyana a cikin bahasussun Allah ya so. Sannan cibiyoyin al'umma ɗin da muka faɗa ɗazu za su iya zama family, wata cibiya ce, za su iya zama na tattalin arziki, za su iya zama na makaranta, za su iya zama na addini, za su iya zama na tarbiyya, za su iya zama na siyasa. Wannan cibiyoyin dukkaninsu suna kawwana, suna samar da al'umma sun haɗu. Sannan tsare-tsaren al'umma ɗin yana iya na siyasa, yana iya na tattalin arziki, yana iya na al'adu, yana iya na ilimi. To wannan abubuwa ne masu faɗi. Wannan sikeli ko kuma in ce jadawali na ilimin zamantakewa al'umma yana da faɗin gaske sosai in za a yi bincike kansa. Da sannu dogaro da ruwan Ahlul Baiti a nan gaba za mu fara binciken ɗaiɗayin mutane a matsayinsu na ɗaiɗaikun al'umma, da kuma yadda za mu ga mazhab Ahlul Bait, wasiyar manzon Allah, Qur'an da Ahlul Bait me suka ce game da wannan al'umma da muke so mu bincike kan al'umma. Idan mun duba za mu ga musulunci a nasa ɓangare ya yi ƙoƙarin ganin ya yi tsara al'umma. Ya tsara al'umma a matsayin ta al'umma ta Ubangiji, a matsayinsu na iyalan Ubangiji, halittarsa, bayinsa. Sannan ya ba su halifanci na Ubangiji, ya sanya musu jagora. Shi'a sun tafi akan cewa Allah ne yake zaɓar jagora. Ahlus sunna sun tafi akan cewa jagora an bar shi ne mutane su zaɓa da kansu. Na uku a cikin tsarin musulunci, asasin ƙimar mutum da ɗaukakarsa. Na huɗu, asasin adalci na al'umma. Na biyar, asasin 'yanci wanda aka ƙayyade shi da halaye na gari. Yau kana da 'yanci amma a cikin hali na gari, ba a cikin mummunan hali ba. Don haka idan mutum ya ce zai yi mummunan hali, sai musulunci ta da hukumar da za a yi masa. Sannan musulunci ya zo da lamunin al'umma, ɗaukar nauyin al'umma. Sannan ya zo da ɗaukar nauyi na bai ɗaya. Sannan ya zo da abu na takwas, daidaiton al'umma. Sannan ya zo da tara, daidai gwargwadon bukatu, daidai gwargwadon abin da al'umma take buƙata, daidai gwargwadon warwarewar matsalar da za a yi mata da shi. Sannan ya zo da abu na 10, daidaito wajen ƙoƙari domin samun kamala, kowanne yana da 'yanci. Ya zo da abu na 11, daidaiton bukatu da cancanta. Ya zo da wani abu na 12, daidaito a wajen bayarwa da kyautatawa. Wannan su ne usus da ya ɗora a kai a zamantakewar al'umma. Amma za mu ga cewa akwai bayanai kowanne ƙarƙashinsa masu yawan gaske, wanda su ma in an faɗaɗa su suna da yawan gaske. To sannan kuma sai zo da wani abu domin warware duk wani bala'i da duk wata matsala da al'umma za ta iya faɗawa kanta. Bayanin tarihin matsala in an samu matsala, yadda za a fuskanci wannan matsala, sannan tattauna hanyoyin warware wannan matsala da ba da abin da ya dace a yi nan gaba kuma domin kauce faɗa irin wannan matsala. Wannan duk tsare-tsare ne wanda yake a ilimin zamantakewa al'umma ana bayanin su, kuma da izinin Allah za mu yi bayanin su a cikin ruwayin Ahlul Bait a nan gaba. A dunkule muna masu ƙarfafa maganar mutum ɗaya a matsayinsa na ɗan al'umma. Ba su ne mai faɗi, sai mu ɗau ɓangare na farko da na faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.